Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da Hausawa ke cewar kishi kumallon mata, ashe ashe su ma maza ba a basu a baya ba. Shahararren malamin nan mai wa'azi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi Allah wadai da masu yaɗa hotunan amaryarsa a shafukan sada zumunta. Wani ɗan gangami ya faɗa komar 'yan Hisba a nan Kano, har ma sun fara yi masa ladabi bayan da aka kama shi a sararin unguwa yana kwaye al'aurarsa idan ya ga 'yan mata sun fito. Shi kuwa wani matashi ƙaƙƙarfa kuma mai zafin hannu da ɗacin rai ya timurmusa wani ma'aikacin asibitin Murtala dan kawai ya hana shi shiga harabar asibitin a lokacin da doka ta takaita haka. Sai a biyo mu don jin yadda ta tabbata cewar ashe ashe dai da na sani ƙeya ce. Yayin da lokaci ya yi domin fara gangamin yaƙin neman zaɓen shekarar baɗi, masana fannin shari'a sun ce kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya yi tanadin hukunci mai tsauri akan duk wani ɗan takara da aka samu yana yawo da masu barandai. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico inda dai ai yau ne Laraba. Wasiƙar ce ma za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar da aka sani dai yanzu haka dokar zaɓe ta bayar da dama ga masu neman kujerun takara a babban zaɓen baɗi da su fito su fara yaƙin neman zaɓe gadan-gadan. Don haka daga yanzu kowane ɗan takara yana da iko bisa doka ya shiga cikin jama'arsa ya bayyana masu falalolinsa da yake ganin zai yi tawassali da su domin dai a zaɓe shi a wannan zaɓe. Amma fa Bahaushe kan ce sanin asali kan sa kare ya ci alli. Wato dai a irin wannan lokaci ne galiban 'yan takara ke yin gudun wuce sa'a wajen yin amfani da haramtattun hanyoyi da muggan kalamai a yan yaƙin neman zaɓen. Wani abu da ya zame wa galiban 'yan siyasar mu kamar gado shine batun baiwa matasa kayan maye sannan a ba su makamai su shiga taragon yaƙin neman zaɓe. Don haka sai kaga gun gangamin neman zaɓe ya zama kamar filin daga, gefe kuma ga hayaƙin matasa masu shaye-shaye na tashi, hannunsu kuma riƙe da muggan makamai samfurin barandami da fafalo da sauransu. Kuma abin takaici ana ji ana gani an rasa mai magana, don haka abin sai kaga ya zama koda bayan an kafa gwamnati su ma 'yan daba ko 'yan banga matsayinsu daban ne. Amma kuma sai kaga ana cewar za a ɗauki mataki akan masu soka mutane wuƙa su ƙwace musu waya. Anya ko da gaske ake? To amma fa ya cewar a bana akwai yiwuwar za ta sauya zani dan kuwa lauyoyi na ci gaba da fashin baki kan wata doka da ta yi tanadin narko ga duk wani ɗan siyasa da aka samu ya fito yaƙin neman zaɓe da masu barandami a tawagarsa. Barista Tajuddin Finsho da Barista Kamaluddin ƙwararrun lauyoyi ne a nan Kano, sun kuma bayyana a cikin shirin shari'a garkuwa na nan Freedom Radio cewar akwai tanadin doka na biyan tara ko zaman kurkuku na watanni 12 kan duk wanda aka hango masu makamai a cikin taragon yaƙin neman zaɓensa.
Sashi kuma na 227 ya faɗa ba 'yan banga, ba private security ne, ba za ka kawo mutane ba ka ce 'yan banga za su yi hoto. In dai mutum ya saba wayan nan dokokin da aka shimfiɗa section 92 ɗin nan, aspirant ko candidate biyan miliyan 1 ko kuma wata 12. Haka ko ba zaɓen kenan. Kamata ya ma irin wannan sake dokan ma hana shi ma wannan.
Ya sake fitowa.
A isa ana ai disqualifying ɗinsa.
Kuma kaga da hikima sun a wannan gabar da aka ce ba za ka zo da 'yan da baka ba. To kai in aka baka dama ka zo da naka, wataƙila kai sanda gare ka. To wasu in suka zo da addafa.
Da bindigogi kuma.
Kuma da bindigogi.
Na gani.
To kaga an buɗe wata ƙofa ta fitina wadda ba za a iya toshe ta ba.
Ka san ƙwaya ba kyau.
A babu.
To su ma ƙungiyoyin kishin al'umma sun ce za su tsaya tsayin daka don ganin an sa idanu a tawagar kowane ɗan takara, kuma da zarar an ga masu makamai za a ɗauki hotuna a kafa hujja. Alabashi kaga su ma alƙalai sai su yi nasa adalci. To Allah ya kyauta. Yayin da za a sanya idanu akan 'yan siyasa a zaɓen baɗi, shi kuwa wani matashi mai zafin hannu ya yi amfani da ƙwanjin da Ubangiji ya hore masa wajen timurmusa wani ma'aikacin asibitin Murtala don ya hana shi shiga asibitin a lokacin da aka hana shiga dubiya. Wakiliyar Zinnira Garba Baban Ladi ta rawaito cewar wannan matashi mai suna Aba Huraira ya je asibitin na Murtala ne a lokacin da hukumar asibitin ta rattaba cewar no visiting, amma sai kafe kai da fata sai ya shiga. Su kuma ma'aikata suka ce dole a bi doka da oda.
Sai dai wannan matashi ya suburbuɗi guda daga ma'aikatan inda ya shammace shi ya shiga ta idansa, wato ya sakar masa zazzafan naushi a fuska. Kuma shaidun gani da ido suka ce ɗan uwansa ya bankare masa wannan ma'aikaci ya ringa taka masa gadon baya. Kamar yadda ma'aikacin wanda yanzu haka yake kwance a sashin tsautsayi na asibitin warin idansa guda a manne bayyana.
Har na fita sai muka biyo ta nan bakin emergency, sai na zo na tarar da wani yana ta zage-zage, sai na zo na dafa shi ina ta yi haka ya kwantar da hankalinsa. Har mun fara tafiya kawai sai ijiyo ida ke ni a fuskata. Faɗa suke da wani a ciki, security ne hana shigowa. A ba lokacin dubiya ba ne ba.
Rakiya Umar ita ce mahaifiyar wannan matashi mai taɓargaza, kuma ita ce ke kwance a asibitin. Ta ce ita dai ɗanta bai yi duka a gabanta ba, amma fa ta ji an ce ya yi duka.
Wallahi ni bai duka a ido na ba, kuma ni rigima bata taso a gabana ba. Amma sulali na tafi in je ne kiran shi zai karɓi kati da likitoci suka rubuta min magani, in sai magani.
Yakubu Nadaba Jafaru shine shugaban ma'aikata na asibitin Murtala, ya yi wa wakiliyar Zinnira Garba Balladi bayani kan abin da ya faru da kuma matakin da za su ɗauka.
Su biyu ne, ɗaya daga cikinsu sai ya fidda hannu sai ya dake shi a wajen idansa haka, ɗayan kuma sai ya bankara shi akwai jikin bango, sai ya makale shi da bango ya riƙa dukansa da elbow nan gwiwarsa, gwiwa hannunsa. Wannan ta sa muna da outpost a cikin asibiti, muka sa 'yan sanda suka riƙe shi. Yanzu nan muka je muka kai shi Ƙofar Wambai Division, suka zo suka ɗauki statement ɗinmu. Yanzu muna jiran binciken da za su yi, sai kuma mu ga matakin da za mu ɗauka na gaba insha Allah.
Yanzu haka dai wannan matashi yana tare da 'yan sanda domin ɗaukar mataki na gaba. Allah ya kiyashe mu da hawa dokin nadama wanda ƙarshe zai kai ka birnin nadama. Allah ya kiyashe mu da hawa dokin zuciya wanda a ƙarshe sai dai kawai ya kai ka birnin nadama. Shi kuwa wani ɗan gangami ya shiga hannun dakarun Hizba ne bayan da al'ummar unguwa suka lura da yadda yake kwaɓe wandonsa yana yawo da zulumbuwa. Da zarar ya ga yara mata sai ya kwaye zulumbuwar. Lamarin da ya sa mutanen unguwa suka ce ya zama wajibi a yi wa wannan tafka hanci. Domin ba a zira ido abin yana tafiya haka sa suka yi ba har a zo gabar aikata fyaɗe. Wannan ya sa suka yi masa kwantan ɓauna suka kuma tafke shi daidai lokacin da yake wannan ta'asa. Daga nan ne suka ci kwikwiye shi suka ta sakeyarsa zuwa ofishin Hizba a nan Kano. A can ne ma suka sakaye shi domin ya zama izina ga na baya. Wakilin Yusuf Ali Abdallah ya ziyarci ofishin na Hizba da ke nan Sharaɗa, inda ya ga wannan matashi ya yi tsuru-tsuru, kuma a tattaunawar da suka yi da shi ya ce ya yi nadama, amma fa dama ya ce kwakwalwarsa tana da matsala dan yakan ji zumzum. Daga nan baya sanin sanda yake fita hayyacinsa har ma ta kai ya aikata wannan muguwar baɗala.
Gaskiya wani sa'in haka dai nake jin abin yana zuwan mun, ko ina gida haka a zaune, ko sai in tashi in tafi yawo. Wani sa'in ina buɗewa, wani sa'in kuma a gida ma ina yi. Sai wani abin shine nake jin daɗi.
Dole sai ka buɗe.
Eh, ko kuma in tafi yawo kawai ba, in rasa inda zan je, sai na gama yawo na gaji sai in dawo gida, haka nake yi.
Ita ma mahaifiyarsa da ta je domin a bata belinsa ta ce ba ta da masaniyar yanayin wannan abin kunya da yake aikata, don haka ta ce an yi ta yanke ta gille, dole za a taka masa birki.
A taimaka min don Allah da Annabi da maganin da za a yi mishi. A taimaka min da tunda ni dai ban ni da shi, ban da kuɗin da zan masa maganin wannan lalura. Ni gaskiya ban taɓa gani ba a gidan. Amma dai ko a ɗaki tunda ka gani aiki ne ke tafiya.
Shi ma shugaban 'yan kwamitin unguwar waɗanda su ne suka cakume shi ya ce sun jima suna samun rahoton wannan ɗan gangami, don haka ne ma suka ɗauki mataki.
Akwai yara da mata da suke kawo mana ƙorafi na cewar akwai wani da yake zama gindin bishiya ko layi yana kirawo su, yana ɗauko su yana nuna musu. To shine sai take gaya mata na, wani lokacin na zo na gaya ciyaman, aka ce to a bazu sakamakon matsalolin rayuwa, kar wannan abun yana da lalura, to in kuma mai gaskiya ne wani zai iya lalata 'ya'yan mutane. To wannan abun ne yasa jiya na dawo kenan sai aka yi mun magana. Yan ce to Hizba za mu zo domin Hizba za ta iya taimakawa wajen magani domin malamai ne a ciki.
Yanzu haka dai hukumar Hizba ta ce za ta ƙaddamar da bincike tare da yin nazari domin ɗaukar mataki na gaba. To Allah ya kiyaye ya kuma shirya mana zira'a. A nan kuma shehin malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ja kunnen masu yaɗa hotunan amaryarsa wacce ta ciyo gasar Alkur'ani ta ƙasa. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda a makon gobe ne ake sa ran zai angwance da wannan hafiza mai suna Haulat Aminu Ishaq, ya ce bai ji daɗin yadda waɗansu mutane ke yaɗa hotunan wannan amarya tasa ba. Yana mai cewa abin har ya sa ta gurshe kuka. Malam Daurawa ya ce abin da ake buƙata shine saurin aure irin waɗannan 'yan mata hafizai, ba wai waɗanda suka shahara a bikin gasar kyau na Mr. Musisi ba. Za a iya kallon bidiyon tattaunawar da muka yi da Malam Daurawa akan wannan batu idan kuka leƙa shafinmu na YouTube a Freedom Radio Najeriya. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
To madalla. Can kuwa daga Harimin Zakara, Fulanin nan da suka yi kukan an ƙwace musu gonaki sun shigo suna jinjina wa gwamnan Kano da kwamishinan 'yan sanda bisa yadda aka da musu da gonakin nasu ba gara ba zago. Har ma Hafiz Adamu, jagoran Fulanin, ke cewar an musu goma ta arziki kuma ba za su taɓa mancewa da mulkin Ganduje ba.
Na zo in yi wa gwamna godiya ne sakamakon gonarmu da aka dawo mana da ita, kuma da kwamishinan 'yan sanda na ƙasa, shi ma Allah ya saka masa da alheri, da IG shi ma Allah ya saka masa da alheri, da dukkan waɗanda suka kawo mana taimako a wannan abu, to Allah ya saka musu da alheri.
Shi ma Abubakar Ali, manaja mai zamani, jagoran Satchwell for Community Development, ya ce hakika an yi adalci a ƙoƙarin kare mutuncin waɗannan Fulani. Don haka suka jaddada godiya ga kwamishinan 'yan sanda da ma duk wanda ya taimaka wannan al'amari ya tabbata.
Na zo ne in jinjina kuma in yaba ma mai girma gwamnan jihar Kano da AIG da Commissioner of Police da Special Service da mai girma Abdullahi Abba da suka taka rawar gani wajen sun zakalo damuwar al'umma kuma sun tsaya akan ta an taimaki mutane. Za mu ci gaba da sa ido da gano irin matsalolin al'umma mu haskaka mu gwamnati.
To Allah ya kiyaye na gaba. Ita kuwa kotun shari'ar musulunci da ke PRP ta aike da wani mutum zuwa gidan gyaran hali bisa tuhumarsa da laifin satar man fetur, ya kuma ƙara gaba yunƙurin sace mota ya zuba mata fetur ɗin. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun da fara dai 'yan sanda ne suka gurfanar da Alasan Aliyu kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin shine ya karanto masa kunshin tumar satar mai da kuma yunƙurin satar mota. Ana da zargin sa satar man fetur mai lita 20, kuma ake zargin yayin yunƙurin satar wata mota ƙirar Honda mai kimanin kuɗi naira miliyan 6 mallakar wani mutum mai suna Abdulkadir Awal Balarabe. Bayan da ya zuba mata man fetur ɗin yana shirin tafiya aka kama shi, daga bisani aka gurfanar da shi a gaban kotun. Kuma bayan karanto masa nan take amsa laifinsa, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 11 na wannan shekarar domin yi masa hukunci sakamakon ƙurewar lokaci.
Kotu.
Can kuwa da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Fage mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salihu Ja'afar Muhammad, kotun ci ta yanke wani matashi hukuncin ɗaurin sharar harabar kotun, kuma kotun ta hore shi da bulala 20 sakamakon samun sa da laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Tun da fara da 'yan sanda ne suka gurfanar da Salisu Suleiman bisa ƙunshin tuhumar samunsa da ƙwayoyi masu saka maye, kuma bayan karanto masa ya masa laifinsa. A nan ne lauyar gwamnati ko mai gabatar da ƙara barista Badiya Ahmad ta buƙaci a yi masa hukunci nan take, kotu kuma ta masa buƙatar ta kuma ta masa wannan hukuncin.
Kotu.
To dama kowa ya ɗebo da zafi an ce bakinsa. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Aminu Abubakar, wanda mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar naira 215,000 domin kulawa da lafiyarsa. Wannan bawan Allah yana fama da lalurar ciwon hanta ne, mahukuntan asibitin suka ce lallai sai an biya wannan kuɗi kafin yi masa aiki. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani matashi da bai wuce shekara 23 a duniya ba, amma ya game da lalurar ciwon idanu guda ɗaya. Har ta kai an wa idanun aiki, yanzu kuma ɗayan ya kama, har ta kai mahukuntan asibitin mishan sun ce idan har ba an yi ƙoƙari an samu naira 145,000 an masa aikin idanun ba, to wannan matashi yana dab da makancewa gaba ɗaya. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa. Sai kuma bawan Allah nan Ibrahim Mustapha da ke fama da ciwon mafitsara yake jaddada roƙo gare ku bayan Allah da a taimaka a biya masa cikon naira 30,000 da yake nema na aikin mafitsara da za a yi masa. Ya ce shi ya san masifar da yake gani, da haka suke roƙon ku bayan Allah taimaka a ceto rayuwarsu. Haka kuma wani bawan Allah ya aiko da naira 25,000 domin tallafa Mustapha Ahmad Badamasi da za a yi wa aiki. Sakon ya iso, Ubangiji ya maka sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zuri'a, ya kuma sa a ɗauka a mizani. Yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaico.
A ci gaba da wasiƙar mu ta kaico a makon da ya gabata, mun tsaya ne a inda magidancin yake shaida mana cewa ya sanar da mai ɗakin shi mai gidan shi ya aike shi zuwa Adamawa, zai yi tafiyar kwana 2. Ya ce ranar tafiya ta zo bayan mun kammala karin kumallo, na lissafa kuɗin cefane da na kashewa na tsawon kwana 3 har da ɗoriya na miƙa wa matata. Ta sanya hannu ta amsa tana godiya, ni kuma cikin zumuɗi na shige ɗaki, na kinkimo jakar tafiyata tare da ɗauko sabbin kayana da na ɗinka na ganin budurwata Zubaida. Na sheƙa ado inda matata ta feshe ni da turarruka kala-kala. Muka yi sallama na nufi motata cikin zumuɗi har zan buɗe motar. Na ji matata ta kira ni, na juyo da ƙyar Na kalle ta, inda na dawo kusa da ita. Ta matso kusa da kunne na sosai tare da yi min raɗa cikin sassanyar murya. Mijina, kar ka wahalar da kanka, ni ce fa Zubaidanka ta Adamawa. Nan take na jijiri ya ɗauke ni yiwu. Gaskiya na ji kunyar da ban taɓa ji ba, kuma yanzu matata za ta dinga yi min kallon maƙaryaci. Da fatan 'yan uwana maza za ku rage zumuɗi akan matan da kuka tsinta a social media.
To Zinira, dama gani ga wani ai shi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, sai kuma Zinira Garba Baban Ladi. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.